'Yan uwana ɗaliban ilimi, assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu ci gaba da darasinmu kamar yadda za ku iya gani a kan wannan allon. Yau za mu yi magana ne akan sinadarin element. Element wani sinadari ne wanda dukkan wasu sinadarai da muke gani sun ginu ne a kan shi. Kamar yadda kuka gani, element is a substance which cannot be split into simpler unit by any chemical process. Wato sinadarin element wani abu ne mai zaman kanshi, wani ma'adani ne, shi ne muke kira ma'adani da Hausa, wanda ke zaman kanshi kuma wanda ba a iya amfani da wasu sinadaran a rarraba shi ya koma ƙanana-ƙanana, bai yiwuwa haka nan. Saboda abu ne mai zaman kanshi kuma baya rabuwa, saboda shi karan kanshi ɗin ya tsayu yanda ba za a iya cewa a raba shi ba ko a yi amfani da wasu sinadaran a raba shi. Sinadaran element suna da yawa, domin ko yanzu waɗanda aka samo kawai a cikin littattafai sun tasamma 118. Wasunsu sinadarai ne waɗanda Allah ya halicce su, wasunsu kuma an shiga cikin ɗakin bincike ne aka haɗa wanga da wanga ya ba da su, wato artificial kenan. Muna da artificial element, muna da kuma natural element. Misalansu waɗannan element ɗin, kamar yadda za ku iya gani, akwai irin hydrogen, yana da harafin H a matsayin symbol. Symbol shi ne muke ce ma alama. Alaman da ke nuna hydrogen shi ne babban harafi na H. Sannan kuma muna da carbon, shi kuma abin da ke nuna alamansa shi ne C. Sannan muna da nitrogen, shi kuma abin da ke nuna alamansa shi ne me? Babban harafi na N. To da wannan ne za ka ga cewa dukkan yanzu wani abu da za mu yi, za ka ga muna amfani da waɗannan element ɗin. Zuwa gaba za mu zo mu ta amfani da su. Waɗannan element ɗin suna da muhimmanci ga ɗalibin da yake nazartan wannan ilimi na chemistry ya san su, ba kawai sanin su ba, ya san su kuma ya san alamominsu, domin zuwa gaba kaɗan za mu zo mu dinga amfani da alamomin ne muna yin karatu da su. Insha Allahu a darasi na gaba za mu ga rabe-raben element, sannan kuma za mu ga ya suke insha Allahu. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode.